Alhamdulillah, wassalatu wassalam ala rasulillah Muhammad ibn Abdullah, salawatullahi wa taslimatuhu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmil jam'i wad din. A ‘yan uwa musulmi, Allah ya yi alkawari cewa duk wanda ya yi ƙaryar imani, to sai Allah ya tona masa asiri, sai Allah ya bayyana shi. Allah ta'ala ya ce, ma kana Allahu liyadhara almu'minina ala ma antum alai hatta yamiza al-khabitha min at-tayyib. Ma kana Allahu, Allah bai kasance ba, ma kana Allahu liyadhara almu'minina, Allah bai kasance ba ya bar waɗanda suka jingina kansu zuwa ga imani, ya bar su akan wannan imani ba tare da ya yi musu jarabawa an gane muminai na gaske, an gane na bogi, an gane na ƙarya. Wannan sunna ce ta Allah. Allah ya ce, a hasiban nasu ayyutraku ay yaqulu amanna wa hum la yuftanun wa laqad fatanna alladhina min qablihim fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wa la ya'lamanna al-kadhibin. Allah ya ce, a hasiban nasu, yanzu mutane suna zato ayyutraku, za a ƙyale su, a rabu da su, ay yaqulu amanna, bayan kuma sun ce sun yi imani, a ƙyale su babu jarabawa, ba tare da an jarrabe su, an gano, an bayyana muminai na gaske, ba tare da Allah ya bayyana na bogi, Allah ya bayyana na gaske ba. Wala qad fatanna alladhina min qablihim. Allah ya ce waɗanda suka yi ikirarin imani, waɗanda suka gabata, su ma an jarrabe su, an gwada su, an bayyana na bogi, an bayyana na gaskiya. Wala qad fatanna alladhina min qablihim fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu. Allah ya bayyana waɗanda suke muminai ne na gaske, wala ya'lamanna al-kadhibin. Allah ta'ala ya bayyana waɗanda suke na ƙarya. Allah ya fito da waɗancan an gane su, Allah ya fito da waɗannan an gane su. To, ‘yan uwa musulmi, kun san tun jiya na sa ‘yan Tijjaniya dako, na sa su jira na, na yi musu alkawarin cewa ina so zan gana da su, amma zan gana da su a idon duniya, kama yadda na faɗa. Na yi musu alkawarin zan gana da su amma a idon duniya. To ga shi lokaci ya yi, kuma ga ni ga 'yan Tijjaniya. 'Yan Tijjaniya a kwana biyu, kwana biyu, to amma babu shakka a wannan karan lambar ku ta fito, kuma dole ne a biyo ta kanku. Alhamdulillahi dai muna wa Allah godiya, kullum ana samun 'yan Tijjaniya da suke gane gaskiya, kullum ana samun wato waɗanda aka sayarwa da Shehu, ana samun su suna dawowa ga Allah, suna dawowa ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Da haka za mu ci gaba da wannan aiki da muke yi. Allah subhanahu wa ta'ala kuma yana isar da aikin inda ba ma zato. Allah yana amfani da maganganun da muke faɗa da kalmomin da muke furtawa. Allah yana amfani da su, Allah yana taro waɗanda aka sa su suka bauɗe hanya. To da haka za mu ci gaba 'yan Tijjaniya, saboda muna ganin nasara sosai. Allah yana ba mu nasara, ana samun masu fahimta, ana samun masu ganewa, masu sauka daga wancan keken abin nan da aka ɗora su a kai. To, abin da nake tafa da shi 'yan Tijjaniya shine wannan abu da ya faru. Lallai abin baƙin ciki ne, abin damuwa ne, abin takaici ne, arne ɗan arniya ya fito ya yi ɓatanci ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Lallai ba abin daɗi ba ne, abin baƙin ciki ne, abin takaici, abin damuwa a wajen muminai waɗanda suka yi imani da Allah da gaske. To amma ƙarƙashin wannan bala'i da Allah ya jarrabe mu da shi, Kunnuwanmu suka ji wannan baƙaƙen maganganu na zagi da arne ya yi wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Ƙarƙashin wannan bala'i akwai wata hikima ta Allah. Hikimar Allah ɗin shine tona muku asiri, 'yan Tijaniya masu ƙaryar ƙaunar manzan Allah, masu ƙaryar ƙaunar manzan Allah ta baka. Kai, in dai manzan Allah ne a baki, in ka samu ɗan bid'a ai an gama. Yace sayyidina rasulillahi, ya sayyidina rasulillahi, ya sayyidina rasulillahi, sayyidina rasulillahi. Amma na rantse muku da Allah, wannan rasulillahin nan, wannan rasulillahin da yake faɗa sallallahu alaihi wasallama, wallahi ko nan maƙogwaransa ba ta haurawa, ko nan maƙogwaransa ba ta haurawa, bare ta je zuciyarsa, bare kuma ta fito a cikin ayyukansa. Ƙarya suke yi, wallahi allazi la ilaha ghairuhu. Wallahi Allah ya haramta musu ƙaunar manzon Allah. Allah ya haramta musu su ɗanɗana zaƙin soyayya ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Allah ya haramta musu. Ai Allah baya ba wa ɗan bid'a wannan damar. Allah ya haramta musu su ɗanɗana wannan zuma ta ƙaunar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Ƙarya suke yi, duka a baki ne, ko maƙoshinsu wannan maganganu ba sa haurawa bare su kai ga zukatansu, a iya baki suke faɗa. To amma yau da gobe Allah ya nemi musu jarabawa, Allah na tona musu asiri, ana ƙara gane su. Allah ya jarrabe mu da wannan bala'i, arne ya zo ya yi miyagun maganganu ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Amma ƙarƙashin haka sai zama akwai hikima ta Allah. Hikimar da Allah ya sa ƙarƙashin haka shine hikimar da Allah yake faɗa cikin Alƙur'ani: ma kana Allahu liyadhara almu'minina ala ma antum alai hatta yamiza al-khabitha min at-tayyib. Allah ya ce ba zan taɓa barin ku a haka ba sai na bambance tsakanin na gaske da balagurbi, sai na bambance tsakanin masu imani na gaske da kuma na bogi, baragurbi, na ƙarya, masu jingina kansu zuwa ga imani bayan kuma ƙarya suke, ba imani suka yi ba. To Allah ya ce a cikin yau da gobe, Allah ya ce zan ci gaba da ƙaddara abubuwan da za su tona asirin masu ƙaryar imani, in ƙaddara abubuwan da za su yi shaida kan gaskiyar masu gaskiyar imani. Ina fata muna fahimta yadda ya kamata. To da haka wannan shine abin da ya faru. Wannan arne ya fito ya yi miyagun maganganu ƙarara na zagi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai ga 'yan Tijjaniya shiru, wallahi tallahi sun manta. Ka san in kai ƙaryar abu dole sai an abin nan ɗinka. Kama jarabawa ce a baka sunan da ba naka ba, ka shiga ajin jarabawa za ka zauna, sai ka yi ƙarya ka ɗauki sunan da ba naka ba za ka zana wa wani jarabawa. Ina ba ta muna fahimta. Sai ka je ka zauna, sai ka manta ma sunan wanda ka zo zana wa jarabawar. Ai ta kiransa ana cewa abin nan Saifullahi Abubakar, Saifullahi Abubakar. Kana zaune, kana zaune, saboda ba sunanka ba ne, ƙarya kai, baka ma san da kai ake ba. To shine abin da ya faru. Ana ta zagin manzala sallallahu alaihi wasallama, yan Tijaniya ba su ma san da su ake ba, saboda ƙaryar imani suke yi, ƙaryar bin manzan Allah suke yi. Wallahi ba su ji a jikinsu ba, har sai da wani ɗan Kannywood ya faɗakar da su, sannan suka faɗaka. Wannan juma'ar da ta wuce wai suka fito wai za su yi huɗu ba. Wallahi tallahi sai da wani ɗan Kannywood ya faɗakar da su. Wani ɗan Kannywood ne ya fito ya zazzage su, ya ce ashe dama kuka tashi kuka cika duniya da surutu, kuna ƙage, kuna ƙwaƙwale, kuna ƙago magana ku yi ƙwaƙwale, bayan babu maganar ku dage cewa akwai ta, kuka tada hankalin duniya, kuka ce Malam Lawan Triumph ya yi ɓatanci ga manzan Allah, Sallallahu alaihi wasallama, kawai dan ya ce hadisan nan da kuke karantawa a maulidi ba su inganta ba, ba mu'ujizozi ba ne na manzan Allah, ƙarya ne, hadisan ba su inganta ba. Kawai saboda ya rusa waɗannan hadisan da ake maulidi da su, suka tashi tsaye suka hakikance, suka ce duk wanda ya ce hadisan nan ba su inganta ba, har ma ya ce wannan ba mu'jiza ba ce, domin ana samun sama a kowa da kowa, ko wannan abin da ake cewa mu'jiza ce, ai gashi ma a wasu halittu marasa daraja, don haka ba mu'jiza ba ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan maganar fa ita Malam Lawan ya faɗa, ‘yan Tijjaniya suka tashi hankalin duniya. Kace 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 kace, an taɓa darajar sayyidina Rasulillahi. Suka tashi hankali har suka aika yara gidan gwamnati. Aka je aka gana da gwamna, gwamna ya sa aka kafa kwamiti, kwamiti ya tattara jawabai. A ƙarshe kwamiti ya nemi Malam Lawan. Malam Lawan ya zo ya musu bayani, ya bayyana cewa waɗannan hadisai ba su inganta ba, kuma bayan ba su inganta ba, dan ya tabbata cewa idan abu ya tabbata cewa bai inganta ba, wato ba na manzan Allah ba ne, dan an kamanta shi da duk abin da aka kamanta shi, wannan bai shafi manzan Allah ba sallallahu alaihi wasallama. Saboda ai cewa aka yi ba na manzan Allah ba ne, to dan daga baya kuma an ce wannan abun wulaƙantacce ne, wannan ai ba zai koma ga manzan Allah ba. Ai da an tabbatar wa manzan Allah ne sai kuma aka wulaƙanta abin, to kaga zai ya koma ga manzan Allah. Amma Malam Lawan ya ce kaza da kaza, abubuwan nan guda biyu ƙarya ne, ba na manzan Allah ba ne. To dan ya wulaƙanta su bayan ya kore su daga manzan Allah, ya za a yi wannan wulakantawar ta koma zuwa ga manzan Allah idan ba a wajen munafiki masharranci ɗan iskan gari mai neman sharri, ya za a yi haka? Amma suka dage kace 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 kace, har wannan kwamiti da gwamna ya kafa ya kira Malam Lawan, Malam Lawan ya zo ya karanta musu a cikin littattafai, ya fara ma da littattafan ɗariƙa. Amma abin mamaki, yau ga wani arne ya fito ƙarara yana zagi ƙarara ga manzan Allah, amma kusan sati 2, sati 2 shegu ba wanda aka ji ɗuriyarsa. Sati 2 ba su san ma da su ake magana ba. ‘Yan Tijjaniya ba su san ma wai an taɓa su ba. Saboda me? Saboda su ai ba a karantar da su san manzan Allah cikin ɗariƙa ba. A Tijjaniya babu wani fasali, babu wani fasali na soyayya da ƙauna ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a littattafan Tijjaniya. Ina ƙalubalantar 'yan Tijjaniya a ɗauko min wani littafin Tijjaniya a nuna min fasalin da yake koyar da ladabi da ƙauna ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Wallahi ƙarya suke, wallahi babu. Abin da suka rubuta shine kawai ya ake girmama shehunnai, ya ake soyayya ga shehunnai. Wannan shine abin da suka rubuta. Ga Rawdatul Muhibbil Fani fi ma talaqainahu min Sayyidi Abil Abbas At-Tijani. Ga littafin Muhammad ibn al-Musharri As-Sibai, Muhammad ibn al-Musharri. Wannan littafin shi da Jawahirul Ma'ani tagwaye ne. Wannan littafin a ɗariƙar Tijaniya da shi da Jawahirul Ma'ani tagwaye suke, ‘yan biyu ne. Don wannan littafin babu abin da Jawahirul Ma'ani zai nuna masa. Idan Jawahirul Ma'ani Ali Harazimi shi ya wallafa Jawahirul Ma'ani, to wannan Muhammad ibn al-Musharri ne ya wallafa. Wato idan can Ali Harazimi babban muridin ɗalibin Shehu Tijjani, to wannan ma babba ne cikin muridan Shehu Tijjani, Muhammad ibn al-Musharri. Idan Jawahirul Ma'ani ya ƙunshi maganganun Shehu Tijjani kai tsaye da Ali Harazimi ya ji daga Shehu Tijjani, to shi ma wannan Muhammad ibn al-Musharri shi ma ya rubuta maganganun Shehu Tijjani da fatawoyinsa da ya ji kai tsaye shi ma da kunnensa daga Shehu Tijjani. To kaga wannan littafin Rawdatul Muhibbil Fani.
Babu abin da Jawahirul Ma'ani zai nuna wa Raudatul Muhibbil Fani fi ma talaqainahu min Sayyidi Abil Abbas At-Tijani. Mun gane jama'a? Da haka da ka ɗauki Raudatul Muhibbil Fani da ka ɗauko Jawahirul Ma'ani duk ɗaya ne, duk ɗaya ne, tagwaye ne, ɗan juma da ɗan jimmai suke. Ina fata muna fahimta. To bari ku ga me aka koya musu. An koya musu ƙaunar manzan Allah, an koya musu ladabi ga manzan Allah, an koya musu zabura da kariya ga manzan Allah in arna suka kawo masa farmaki, ko kuma su an koya musu ladabi ga shehunnai da ya ake girmama shehu, ya ake bautar shehu. Ku ɗauko wannan littafin idan kuna da shi, Raudatul Muhibbil Fani, ku duba shafi na 118. Wallahi gashi ba a koya musu ba ne, ba laifinsu ba ne, ba laifin 'yan tijjaniyan ba ne, Tijjaniyar ce ba ta koya musu ba. Abinda ta koya musu shine girmama shehunnai, amma darajar manzan Allah da kariya ga manzan Allah wannan ba a koya musu ba. A shafi na 118 ya ce, fa'iza arafta haza, ya ce idan ka fahimci wannan jawabin da na maka wanda ya gabata, falyakunil muridu ma'a shaykhihi kama huwa ma'a nabiyihi sallallahu alaihi wasallama. To lallai muridi idan yana tare da shehinsa, to ya ji cewa wannan shehin kama shine annabinsa. Falyakunil muridu ma'a shaykhihi kama huwa ma'a nabiyyi. Idan kana tare da shehinka, to kama kana tare da annabinka ne. Shehinka shine annabinka. Fit ta'zimi wal mahabbati wal istimdadi wal inqita'i ilayhi bil qalbi. Fit ta'zimi, ka zama shehinka ka girmama shi kama yanda zaka girmama annabin da Allah ya aiko maka. Wal mahabbati, ka ƙaunaci shehinka irin ƙaunar da zaka yi wa annabin da Allah ya aiko maka. Wal istimdad, duk abin da zaka nema na neman biyan bukatunka, to ka nema daga wajen shehi ba wajen Allah ba. Wal inqita' ilaihi, ka yanke jiki ka ƙare a wajen shehinka, ka yanke jiki ka faɗi a gaban shehinka. Ma'ana kar ka tsallake shehinka wajen neman wata biyan buƙata taka, ya zama shehinka shine wayanka, shine dabararka. Babu abin da kake nema wajen kowa sai wajen shehinka. Fassara mai yanci, ina fata muna fahimta. Da haka Tijjaniya ta koya musu, ta yi babuka da fasali na girmama shehunnai da sanin darajar shehunnai, har da ya ake bawa shehunnai ɗin kariya. Fasalin ma shine ashurutul jami'atu baina shaykhi wa muridihi. Wannan shine fasalin da zai bayanin sharuɗan zamantakewa tsakanin shehi da muridinsa. Da haka Tijjaniya ta koyar da su ya za a girmama shehunnai, ya za a wato ga darajar shehunnai, a ba su matsayin annabawa, a yi musu kaza, a yi musu kaza. Amma annabawa fa, to ‘yan Tijjaniya, ga saƙo na gare ku. Wannan shine rocket ɗinmu na yau. Ga rocket ɗinmu na yau, wanda yake tsaye to ya samu wuri ya zauna, saboda rocket ne yanzu za a harba. Wanda kuma ni na rantse da Allah, kafin man harbo rocket ɗin, na rantse da Allah babu mai iya tare wannan rocket ɗin a Tijjaniya. Na rantse da Allah ba mai iya tare shi, saboda ba sabon rocket ba ne, dama mun jima da harba shi ba wanda ya iya tare shi. To yau ma za mu ƙara harba musu. ‘Yan uwa musulmi, idan da a ce arnan Najeriya suna iya karanta littattafan ɗariƙar Tijjaniya, musamman littattafan Inyas, Shehu Ibrahim Inyass, Da a ce Kiristocin Najeriya suna iya karanta littattafan Shehu Ibrahim Inyas, to gaskiya da mu al'ummar musulmi masoya manzon Allah da mun shiga uku. Saboda da Kiristocin Najeriya za su dinga karanto miyagun maganganu na zagi da ɓatanci ga manzon Allah, su ce sun gani ne a cikin wani littafi na malamin addinin musulunci. Dan ɗeba za su ɗebi Shehu Ibrahim Inyas su jingina wa musulunci ne. To sai Allah ya taimake mu, littattafan Shehu Ibrahim Inyas duka da Larabci ne, kuma ba a yi tarjama su zuwa ga Turanci ba. Amma da an yi tarjama su zuwa ga Turanci, ko akwai Kiristan da yake iya karanta Larabci, suka ɗauko waɗannan littattafan irin wannan Fi Riyadu Tafsir na Ibrahim Inyas Alkaulaki, da a ce Kiristocin Najeriya suna iya karanta littattafan Shehu Ibrahim Inyas, to da abin da za mu ji na zagi da ɓatanci ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, na rantse muku da Allah sai Najeriya ta gagare mu zama. Sai mun tsine wa Najeriya, mun tattara kayan mu mun fita. Sai Najeriya ta yi mana kaɗan. Sai Allah ya rufa mana asiri, Kiristocin Najeriya ba su ma san shi Inyas ɗin ba, bare su ɗebo littattafansa su ce littattafan musulunci ne. Amma da a ce Kiristocin Najeriya sun san wannan maganar, to wallahi tallahi in suka zo suka ce ga abin da aka faɗa game da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, to da wannan zagi ne na ƙarshe wanda ba a taɓa yi wa manzan Allah irin wannan zagin ba, kuma wallahi ba za a taɓa yi wa manzan Allah irin wannan zagin ba, ba zai yiwu ba. Duk abin da za ka faɗa, duk abin da arna za su faɗa game da manzan Allah, wannan shine ƙarshe, shine ƙarshe, wato yin ƙazafi ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Wai Tijaniya, wai akwai wannan kashin a gindinku, ana bin ku wannan bashin, akwai wannan kashi a gindinku, kashin ɓatanci ga manzan Allah daga Shehu Ibrahim Inyas, jifan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da ƙazafi, yi wa manzan Allah ƙazafi, a yi wa manzan Allah ƙazafi, a ce manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya haihu, ya samu ɗa ta hanyar wata mata, amma babu aure a tsakaninsu. Kun ga wannan? Da Kiristocin Najeriya suna iya karanta littattafan ɗariƙar Tijjaniya, suka duba, suka ga abin da Inyas ya faɗa a fi Riyadu Tafsir, shafi na 184, ai kaga duk zagin da arna suke ƙoƙarin yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wane ne a cikin su ya taɓa tunanin zai jefi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da alfasha? Wannan arne ne tunda Allah ya aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wani arne ne ya taɓa tunanin ya zagi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ta hanyar jifan manzan Allah da alfasha? Wani arne ne ya taɓa tunanin ya ce manzan Allah ya haifi ɗa daga wata mata kuma babu aure tsakaninsa da wannan matar? Wani arne ne ya taɓa wannan tunanin? Babu arnan da ya taɓa wannan tunanin yayi wa manzan Allah irin wannan zagin. Da haka duk zagin da arnan duniya suke yi wa Allah, suke yi wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, a littattafan ɗariƙar Tijaniya akwai abin da ya tsallake tunaninsu, akwai abin da ya wuce abin da suke zato kwata-kwata. Gashi shafi na 84 ƙarara, fa Isa abuhu Haqiqatan huwa Muhammadun sallallahu alaihi wasallama. Wai Annabi Isa mahaifinsa na gaske shine Annabi Muhammadu. Lihadhal qurbi, saboda wannan dangantaka da ke tsakaninsu, Annabi Muhammadu shine mahaifin Annabi Isa, ma kana bainahuma nabiyyun, shi yasa babu annabi tsakaninsu. Sai ya ce wa tazawwaja sallallahu alaihi wasallama bi ummihi fil janna. Yace ai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya auri, ai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama zai auri babarsa a aljanna, Maryam alaiha salam. Manzo Allah wai zai aure ta a aljanna. Aljanna nan gaba ne za a shiga aljanna ko yanzu? Aljanna nan gaba ne ko aljanna mustaqbal ne? Da haka tazawwaja sallallahu alaihi wasallama bi ummihi fil janna, manzon Allah zai auri babarsa a aljanna. To a nan mun rikice, muna da tambaya. Inyas, ka ce manzala shine baban Annabi Isa, kuma ka ce nan gaba za a yi auren. Annabi Muhammadu shine baban Annabi Isa? Inyas ya ce eh. Kuma ya ce nan gaba ne za a yi aure tsakanin Annabi Muhammadu da mahaifiyar Annabi Isa a gidan aljanna. Nan gaba za a yi auren, kuma shine babansa. Cap. To wannan auren Kiristoci kenan, su ne sai an fara haihuwa ake ɗaura auren ko? Kiristocin Najeriya, in ka ga yarinya ta burge ka, sai ka ɗauke ta ka kai ta shagonka. Ko Kiristoci? Ba haka kuke yi ba? Sai ka ɗauki yarinya ka kai ta shagonka, kai mata ciki, ka dawo da ita gidan ubanta ta haihu. Bayan ta haihu, mai yiwuwa ma sai ta yaye yaron, sai a zo a yi bikin bidiri na ɗaurin aure ko? Wani lokacin ma sai ta haifi 'ya'ya uku zuwa huɗu. To sannan sai a ga ya kamata a ɗaura aure. To Inyas, ka jingina wa manzon Allah ɗa, kuma ka ce babu aure tsakaninsa da matar, nan gaba ne za a yi auren. Me kake nufi? Sai Inyas ya ce, adatuna na hannu, mu al'adar mu, at-tazwiju yasbiqul walada. Inyas ya ce mu al'adar mu aure ake fara yi sannan sai a samu ɗa. Sai ce walakin hadhal waladu, amma kaga shi wannan ɗan Annabi Isa kenan, wulida, an haifa wa manzan Allah shi qabla an yatazawwaja abuhu bi ummihi, kafin mahaifinsa Annabi Muhammadu ya auri mahaifiyarsa Maryam suka samu ɗa. Kafin mahaifinsa ya auri mahaifiyarsa aka samu ɗan, wato ɗa na gaba da Fatiha kenan. Inyas, Allah ya tsine ma albarka. Ƙarara Inyas yana jingina wa manzan Allah ɗa na gaba da Fatiha. Ya ce manzan Allah yana da ɗa amma na gaba da Fatiha. A'udhu billah, a'udhu billah. To saboda Allah, al'ummar musulmi, tunda kuke kun taɓa ji an yi ɓatanci ko an yi zagi ga manzan Allah irin wannan? Tijaniya, idan akwai wannan kashin a gindinku, idan akwai wannan kashin a gindinku, kun ga ai ba abin mamaki ba ne dan arne ya fito ya faɗi wata magana ta zagi ga manzon Allah wacce ko rabin wannan da kuka yi bata kai ba. Ai ba abin mamaki ba ne dan ba ku fito kun yi magana ba. Kuma a cikin littattafanku akwai zagi ga manzon Allah wanda ya ninka abin da arnan ya faɗa sau 1000. Wannan zagin da in ya sayo wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ninka abin da arnan can ya faɗa na zagi ga manzon Allah, ya ninka shi sau 1000. Kun taɓa magana akan Inyas? Kun taɓa magana akan wannan zagin da ya yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? Jama'a, minti ɗaya.
Idan suka ce abinda Inyas yake nufi shine ubuwatul arwahi la ubuwatul ajsadi. Idan suka ce abinda Inyas yake nufi shine ubuwatul arwahi, Annabi Muhammadu baban Annabi Isa ne, uba na ruhi ba uba na gangar jiki ba. To Inyas ɗin dai ya ƙara ƙaryata su. Idan suna neman su nema masa wannan a matsayin mafita, ya ƙaryata wannan a Suratu Ali Imran, a Suratun Nisa'i, wa ma qataluhu yaqina wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin shubbiha lahum. Inyas da ya zo ƙarƙashin wannan ayar sai ya faɗi ya aka yi da za a sami cikin Annabi Isa. Inyas ya ce an samu saduwa, an samu release, an sami ilaj. A'udhu billah, maganganun suna da nauyi, suna da muni. Inyas ya ce an sami ilaji daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, manzon Allah ya yi ilaji a farjin Annabi, a farjin Maryam alaiha salam, mahaifiyar Annabi Isa. Kuma Maryam ɗin ma sai da ta ji daɗi. Wa Maryamul tazzat, Maryamu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya shige ta sai ta ji daɗi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Iltazzat wa kharaja minha almaniyu. Maryamu sai ta ji daɗi, sai maniyi ya fito mata. Kasa'irin nisa'i, kama yanda sauran mata idan ana saduwa da su suke jin daɗi, maniyi yake fitowa. Kaga kenan idan yan Tijaniya suka zo suna cewa ai da Inyas ya ce wa Musa abu wa Musa wa Isa abuhu haqiqatan huwa Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, idan suka ce hadhihi ubuwatul arwahi la ubuwatul ajsad, fa al-Kaulakhi yukadhibuhum. Inyas yana sake ƙaryata su, saboda anan Inyas ya ce har sai da maniyi ya fita, an yi release, Maryam ta yi release, ta ji daɗin wannan saduwa wacce manzon Allah ya yi mata sallallahu alaihi wasallama. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Anan Inyas ya ce bari ya bayanin ya aka yi aka samu cikin Annabi Isa. Ina fata muna fahimta. To kaga kenan, barin karanta, kar su ce ban karanta ba. Shafi na 84 zuwa na 85 a juz'i na biyu, bari ku ga rashin mutuncin da Inyas yayi. La haula wala quwwata illa billah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To yace lakin bi haythu annahu nufikha ar-ruhu fi Maryama, da aka hura ruhin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama a farjin Maryam, yace wa Maryamul tazzat, sai Maryamu ta ji daɗi da aka sa mata wannan ruhi na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Iltazzat bidhalika nafhi, sai ta ji daɗin wannan hura ruhin manzon Allah da aka yi mata. Fa nazala minha maniyun, sai maniyi ya fito mata, ta yi release. Ka in yas baka da mutunci, game da annabawa kake waɗannan maganganu. To me bambancin abin da ka faɗa da abin da arna suke faɗa? Wallahi naka yafi muni. Yace fa kharaja minha maniyun, sai maniyi ya fito wa Maryam kasa'irin nisa'i, kama yanda sauran mata suke Idan ana saduwa da su suna jin daɗi, sai su fitar da maniyi. Ya ce min maniyi Maryam, daga maniyin Maryam wanda ya fito lokacin da aka yi ilaji na ruhin manzon Allah a farjinta, daga wannan maniyin khuliqa jasadu Isa, to daga nan ne aka halicci jikin shi Annabi Isa ɗin. Laula zalika lakana ruhaniyan la jasada lahu. Yace da ba dan Maryam ta yi release ɗin ba, to da Annabi Isa zai zama ruhani ne, ba shi da gangar jiki, saboda an yi jima'i ɗin ne gare ta, da ruhin manzon Allah aka yi jima'i ɗin. To kun ga idan suka ce za su kare waccan magana wacce take cikin juz'i na 6, wa Musa abuhu haqiqatan huwa Muhammad, wa Isa abuhu haqiqatan huwa Muhammad, idan suka ce za su kare ta, su ce wai ubuwatul arwahi suke magana ba ubuwatul ajsadi ba, Inyas ya ƙara ɓarar da su. Dan babu yadda za a ce ana maganar ubuwatul arwahi kuma a zo ana maganar ilaj. Ubuwatul arwahi ai ba ta buƙatar maganar ilaji. Ubuwatul arwahi ce za a yi maganar jin daɗi na saduwa. Ubuwatul arwahi ce za a yi maganar fitar maniyi. Ƙarya ne wannan, ba ubuwatul arwahi ba ne. Ubuwatul arwahi ita ba a maganar saduwa tsakanin namiji da mace. Ubuwatul arwahi ba a maganar maniyi ya fita daga namiji ko daga mace. Ubuwatul arwahi ba a maganar an ji daɗin wannan saduwa, a'a. Ubuwatul arwahi abinda ma'anarta shine kawai wanda ya koya maka imani, wanda ya koya maka musulunci. Kama yadda Allah ya ce, annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum. Wa azwajuhu ummahatuhum. Akwai ƙira'a tafsiriya da Imam al-Qurtubi ya ambata, shine wa huwa Abul lahum. Annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim wa huwa Abul lahum. Wa huwa Abul lahum. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama mahaifi ne ga sahabbansa. Wannan ana nufin ubuwatul arwahi, wato ubuwatul imani, kama ya sake haifarsu ne da ya zo ya koya musu imani, ya koya musu musulunci, ya sauke su daga kan abin da suke kai na jahiliya, ya mai da su sababbin mutane, sai ya zama kama wata haihuwa ce sabuwa manzon Allah ya sake wa sahabbansa. To irin wannan haihuwar ita ba za a yi maganar saduwa ba, ba za a yi maganar ilaji wani abu ya shiga wani abu ba, ba za a yi maganar ɗa namiji da ‘ya mace ba, ba za a yi maganar wani ya zubar da maniyi ba, mace ko namiji, ba za a yi maganar wani ya ji daɗin saduwar ba. Saboda abin da kawai ake nufi da ubuwatul arwahi shine suna kan wata tarbiyya ta jahiliya, manzon Allah ya zo ya wanke su tas, ya sake musu tarbiyya, ya mai da su tamkar sababbin mutane. To shi yasa a wannan ƙira'a tafsiriya, annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim wa huwa Abul lahum, ubuwatul imani ko ubuwatul arwahi. Amma in dai aka yi zancen ɗa namiji da ‘ya mace, aka yi zancen saduwa, aka yi zancen jin daɗi, aka yi zancen fitar maniyi, kuma a ƙarshe wai a ce wai ubuwatul arwahi ake nufi, kaga wannan raina hankali ne 'yan Tijjaniya. To 'yan Tijjaniya, wannan shine rocket ɗin. Idan akwai wannan kashin a gindinku, tambaya, ya kamata mu yi mamaki idan wani arne ya zo ya zagi manzan Allah muka ji ku shiru ba ku ce komai ba? Ya kamata mu yi mamaki? Amsa shine bai kamata ba. Amsa shine bai kamata ba. Ku da ga zagin, ga zagi, ga ɓatanci wanda tunda Allah ya halicci manzan Allah, kai ba manzan Allah ba, tunda Allah ya halicci duniya har zuwa yau ɗin nan, Wallahi ba a taɓa yi manzon Allah irin wannan zagin da Inyas ya rubuta ba. Zagi dai a yi zagi a jefi manzon Allah da alfasha, ko mushrikan zamanin manzon Allah su Abu Jahal ba su taɓa tunanin jifan manzon Allah da wannan ƙazanta ba, don sun san mai tsarki ne, sun san shi tsarkakakke mai tsarki. Tsarkakakke ne mai tsarki, har mushrikai ma sun sani. Amma yau ga Inyas ya rubuta wannan zagi na jifan manzon Allah da alfasha, jifan manzon Allah da ɗa na gaba da Fatiha. Manzon Allah yana da ɗa na gaba da Fatiha. Manzon Allah ya haihu da wata mata babu aure a tsakaninsu. Gashi an rubuta a Tijaniya, ba ku taɓa kai ina Arzai, Arzai ko Aujara, Arzai kake ko Aujara, ina kake? Me zaka ce akan wannan aƙidar? Manzon Allah yana da ɗa na gaba da Fatiha, inji Inyas. Allah ya tsine wa Inyas. Manzon Allah ya haihu da wata mata kuma babu aure a tsakaninsu. Allah ya tsine wa Inyas. To kai Aujara, ya za a yi mu yi mamaki dan an zagi manzon Allah, wani fasto ya fito yana zagin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, an yi sati 2 'yan Tijaniya ba su ce komai ba, ba su ma san da su ake ba, ba su ma san cewa zagin manzon Allah ya shafe su ba, sai da wani ɗan Kannywood ya tuna musu. Sai da wani ɗan Kannywood ya tuna musu, sai suka zo wai au, wai sun manta ashe ba su yi magana ba. Wani ɗan Kannywood ne ya fito ya tuna musu. Allah ya saka masa da alkhairi. Ya ce yanzu ku 'yan Tijaniya, ku da kuke ta ƙaƙale, kuke ta ƙaƙare, kuna cewa sai kun jingina wa Malam Lawan Triumph ɓatanci ga manzon Allah, kawai dan ya ce hadisan da kuke karantawa a Maulidi ba su inganta ba, ba sufofin manzon Allah ba ne, ƙarya ne, ba su inganta ba. Kuka tada hankalin duniya har kuka kai ga gwamnati sai an kama Lawan Triumph, sai an hukunta shi. Kuma Allah subhanahu wata'ala ya tona muku asiri yau, irin wannan mummunan zagi da arne ya yi wa manzon Allah, sati 2 ba ku ce komai ba, wato shi babu komai. Dama ashe sharri kawai kuke so ku yi wa Malam Lawan Triumph. To a nemo Arzai, Arzai ko Aujara, a nemo kai Aujara, kai zaka amshi wannan rocket ɗin, kai zaka tare wannan rocket ɗin. In baka tare ba, ka sake magana kan gwamnati cewa me yasa ba za ta kamo Lawan Triumph ba, to mu kuma za mu zo mu magana a san yadda za a yi aje a tono Shehu Ibrahim Inyas, Allah ya tsine mai albarka. Saboda ga zagin da yawa manzon Allah ba za mu taɓa mantawa ba, ba za mu taɓa manta wannan zagi ba. Manzon Allah yana da ɗa na gaba da Fatiha. Allah ya tsine ma albarka Inyas, Allah ya tsine ma albarka. Mabiyanka waɗanda suke binka da gangan, Allah ya haɗa da su. Amma waɗanda wa'azi yake amfanar su suke ganewa su dawo, to na san wannan karan duka za a fita daga Tijjaniya. Ina ga Arzai da Maɗatai kawai za su rage. Su ne kawai mutum biyu ina ga da za su rage a Tijjaniyar, ba za su fita ba. Amma wannan karan na san kowa sai ya fita daga Tijjaniyan nan, kowa sai ya fita. Ai ba mamaki dan an yi sati 2 ba a ji ɗuriyar 'yan Tijjaniya ba. To dama uwar gurma, uwar gurma, ko an ce uwar gurma idan ta yi ciki, uwar gulma ta yi cikin shege, ai dole a ji shiru ko? Ai ba laifi ba ne. Suna da irin wannan zagin da suka yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ninka na wannan fasto din. Kaga ai ba za su so a zo ana wannan maganar ba. Ai abin ba zai tayar musu da hankali ba. Mu dai mu musulmi mu ne abin ya tayar mana da hankali. Mu ne muka fito muka tsine wannan arne, muka mai da martani, muka tsine mai, muka tsine wa uwarsa arniya, muka tsine wa ubansa arne, muka ba da kariya ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, Muka gaya wa arne ɗin wasu misalai da ya kamata ya lura da su. Kamar Tijaniya ba su san ma zagin manzon Allah ya shafe su ba. Ba san ma ya shafe su ba. Allah ta'ala ya datar da mu. Ƴan uwa, nan za mu dasa aya. Za a iya kira WhatsApp call only. Za a iya kiran mu WhatsApp call only.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam Abubakar Hadeja.
Akramaka Allah, barka da wannan lokaci.
Muna maraba, bismillah.
Wato akramaka Allah, ai na ji daɗi da ka ambaci sunan wannan bawan Allah arzi. Wato wannan juma'ar yayi wata huduba mai zafi, yake nuna kamar shi ya fi kowa san annabi, bayan kuma ƙarya ne a bayyane baya san sa. Tunda gashi Shehu Ibrahim irin zagin da yawa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin period tafsir, amma bai taɓa yin kari ba.
To kaga ai mun gama da arzai yanzu tunda mun bashi assignment.
Eh, kuma yanzu zaka ji shi shiru, ba zai ƙara magana ba. Dama ai ba lawan din ne ba sa so. Shi yasa suke fakewa da cewa ya zagi annabi saboda su ba waliyansu kariya, amma wallahi sun san ba bai taɓa ja daban annabi ba.
Ƙarya ne, haka ne, haka ne Malam Abubakar, jazakallah khairan.
Allahumma amin, ahsanallahu ilayka.
Allah ya saka.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Algabar da malam, muna godiya ba, mun ji daɗin abin da aka yi.
Masha Allah, masha Allah. Da wa muke magana?
Mutanen nan ba ana su bacci ba, ba za su yi bacci ba wallahi.
Da wa muke magana?
Malam Mustapha ne daga Maiduguri.
Malam Mustapha daga Maiduguri, muna maraba da kai Malam Mustapha. Ai yanzu asirin su ya tonu kuma duniya ta gansu.
Wallahi mutanen nan na san ba iya bacci za su yi ba.
In dai akwai waɗannan maganganu a littattafan su, mu ai Allah ya taimake mu ma arnan Najeriya din ba sa iya karanta littattafan Tijaniya. Kaga ai da abin da zamu ji na cutarwa ai da yana da yawa.
Eh, haka ne wallahi. To kuma sai alfarma guda ɗaya.
Eh.
In zai yi da Allah, shi wannan yaro na Bauchin nan, da Allah in akwai da za a yi, kamar yadda kwanakin baya taɓa ganin bidiyon shi ya faɗa, duk da na san bai kai a zauna da shi, yana cewa wai wannan zaman da kake so ka yi da shi wai kamar suna kake nema. To duk da haka in zai yi, dan Allah in akwai da za a yi a bi shi, dan Allah son samu ku zauna da shi, da Allah ku tattauna.
Ai wannan yaron Malam Mustapha, ai kusan mun bi shi har mun tabbatar wa duniya, kowa ya gamsu cewa lalle yaron a matsoraci ne, kuma ba zai taɓa yadda ya haɗa inuwa ɗaya da mu ba. Mun bi shi Ghana, mun bi shi Bauchi, mun bi shi ina ne, wurare daban-daban, da ya je sai mu dira, sai ya gudo maza. To da haka a lokacin iyaka na abudu, iyaka na abudu, iyaka nasta'in, mun je Bauchi daga masallacin Dr. Idris, mun aika ƙalubale daka da shi da abokansa duka, babu wanda aka samu ya fito ya amsa wannan ƙalubale, saboda ƙarya suke yi. Su sun san ko Shehu Ibrahim ɗin da ya zo ƙarya yake ya zauna da mu, ƙarya yake yi. Yawwa, jazakallah khairan, amin amin.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Barka dai, da wa muke magana?
Kana magana da ɗalibinka Idris kana Salafi daga ran Jami'ar Sule Lamido, Jigawa State.
Malam Idris daga Jigawa, muna maraba. Bismillah Malam Idris.
Malam, gaskiya muna godiya. Wato ban tabbatar da Shehu Ibrahim ya saka yake ba sai wai anan firiya da tafsir ya faɗi wannan mummunar maganar ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam.
Kuma wai saboda rashin kunya ta 'yan Tijaniya, wai arzai ne wai yake huɗu ba, wai zai yi magana wai an taɓa manzan Allah, wai saboda Malam Lawan ya ce wai hadisan nan na maulidi ba su inganta ba, hadisan da suke maulidi da su. Wai ya hakikance akan mimbari wai an taɓa manzan Allah, wai Malam Lawan ya taɓa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam.
Ya malam ta taka mai kashi a gindi.
Ai bai sai kallo ne mai inkari ba. Kai da kake da kashi a gindi, shehu kai wato wannan da kuke mai makallan ya ma fa annabi yana da wannan kashin, har ku ne za ku yi magana akan dan an taba hadisai da ibai wanda ba su inganta ba. Ai bai kamata su yi magana ba.
To shine ai ni na cewa jama'a, ni ban yi mamaki da yan Tijjaniya sun manta cewa in an taɓa annabi abin ya shafe su ba. Ai ba abin mamaki ba ne. Ba abin mamaki ba ne dan Da arna ko wannan fasto ya zagi manzo Allah, yan Tijjaniya suka yi tunanin ba da su ake ba.
Wannan gaskiya. Wallahi ba da su ake ba.
Sai Sai da wani ɗan fim ya tuna musu.
Dan duniya ma. Wallahi tallahi, yi ma Allah masa albarka malam, Allah muku albarka, ci gaba da tona mana asirin su.
Jazakumullahu khairan. To muna godiya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.